Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri kai tsaye kuma na musamman wanda za mu tattauna da Dr. Zahra'u Muhammad Umar, malamar addinin Musulunci a Najeriya, kuma za mu batun nan wanda akan batun tsohuwar doka ta jihar Kano wadda aka binciko a kwanakin nan. Dokar da ta yi nuni da cewar wato ba daidai ba ne ko kuma an haramta ko an soke yin lefe da waɗansu al'adu na Hausa a wannan jiha. Wannan rana wannan ne maudu'in da za mu tattauna a wannan lokaci, kuma muna tare da Dr. Zahra'u Muhammad Umar kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kuma masu kallo za ku iya shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin. Lambar da za ku iya kasancewa a ciki ita ce 08096399266. Za ku yi mana afuwa rashin kawo muku ko fara shirin akan lokaci, hakan ya faru saboda wasu dalilai. Amma a yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da Doctor domin ta sallama a gare ku, daga bisani kuma mu ɗora ko kuma mu shiga cikin shirin ka'in da na'in akan al'amuran da suka shafi wato wannan batu. A batu da ya ƙunshi wato dakatar da ko kuma haramta yin lefe da waɗansu kuɗaɗe da ake bayarwa na al'ada da kuma waɗansu bukukuwa na al'ada wanda aka yi dokar haramtawa ko kuma hanawa tun a shekarar 1880 da wato 1988. Dakta za ta fara sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Dakta, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaiki salam wa rahmatullah wa barakatuhu. A Dr. Zahra Muhammad Umar kenan, malamar addinin Musulunci a Najeriya. A Dakta, ga batu da yake
Ɗaliba dai. Ɗaliba dai.
To Dakta, ga batu da yake yamutsa hazo musamman a kafofin sadarwa, maza da mata na ta tofa albarkacin bakinsa a kai. Batu akan soke yin lefe, ba da kuɗin gaisuwar zance, kuɗin zance, kuɗin gaisuwar uwa da uba, kuɗin rigar mijin baya da kuma duk da dai sauransu dai al'adu.
Uwa da uba. Baiko.
A yauwa duka da har da bikin yini ma.
Da sauransu.
Yauwa. To a Dakta, yaya wannan doka da kuma mahanga ta addinin Musulunci?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kashi na biyu, a wannan doka ta yi ba ta yi ba.
Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Amma na san ko waɗanda suka bijiro ko da gwamnati ta bijiro da wannan doka, na san gyara take so.
Na'am.
To amma kamar yadda na ga tsarin abubuwan da ya zamanto duk an haramta su, to gaskiya kuma zai iya jan matsala.
Na'am.
Abu ne mai kyau a hana ƙarya, amma kuma akwai abubuwan da a matsayinka ba za ka iya hana su.
Na'am.
Hana su ma haramun ne.
Na'am.
Yawwa.
To kamar me?
Misali, zan iya yarda da dokar kamar yadda na ganta cewa akwai abubuwa da aka haramta, misali kamar kayan zance, dama wannan in aka haramta shi ya yi daidai saboda bai ma shafi addini ba.
Eh. Na'am. Na'am.
Akwai kayan lefe, to shi ma ba za a ce a haramta shi kwata-kwata ba, sai dai a yi wani duba a kansa kafin na dawo kansa.
Na'am.
Akwai baiko, wannan ma duk ba shi da wani asali a addini, sai dai ‘yar kyauta ta girmamawa.
Na'am.
Akwai kayan adala, ban san meye wannan ba dai, shi ne kawai ban gane ba, amma akwai kuɗin aure, shi ma ba shi da wani tasiri.
Na'am.
Akwai kuɗin ƙunshi, wannan kuma tsakanin ango da amarya ne, ai shi yake so ya ga ƙunshi zai ba ta ta yi.
Na'am.
Amma ba cewa za a yi wajibi ba misali.
Eh.
Akwai kuɗin rigar mijin baya idan bazawara ce, duk wannan haramun, duk shirme ne.
Eh.
Akwai kuɗin wato buɗar kai, wannan ma duka bai dace ba, musamman a halin da ake ciki. Walwala ita take jan irin wannan abubuwa ƙanana. To yanzu ba walwalar, an shiga wani irin yanayi, ya kamata baki ɗaya a shiga taitayi.
Na'am. Na'am.
Akwai kuɗin buɗar kai, duk shi ma ya kamata a cire shi. Akwai kuɗin alibidi, shi ma duk ba shi da wani dalili.
Na'am.
Sannan akwai kuɗin kayan 'yan mata, abin da ake ba 'yan mata duk shirme ne shi ma.
Na'am.
Sayan fura ma duk dai su ajo, Su ajo ta wani gurin idan zai zamanto lillahi war rasul za a yi zaman ajon tsakanin ango da abokansa, abu ne mai kyau saboda akwai ta'awun, akwai taimako, taimakekeniya.
Eh. Mm. Na'am. Mm.
In dai har za a tsaya kowa ya taimaka wa kowa, za a iya barin shi a gyara shi.
Eh. Na'am.
Sannan kuma akwai siyan baki, shi ma wannan ba shi da wani dalili.
Mm. Mm.
Akwai kamun hannu, wannan duk babu wani abu. Sai ka ce ba aurenta aka yi me kuma sai in an zo za a sadu da ita sai an kuma biya, wannan shirme ne.
Mm.
To sai kuma akwai garar aure wanda dama wa ya sa a yi, babu zancen wani gara sai in mai hali shi yake yi, kuma tana taimakawa ita ma an duba ta wata fuskar.
Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Akwai garar haihuwa, duk wa'annan abubuwa ne na kyautatawa guda biyu, garar aure, garar haihuwa, kyautatawa ce.
Mm.
Idan aka ga yanayin miji ba shi da hali, uban ƴa ya ga suna cikin wani yanayi, za a iya ɗan sayan kayan abinci ya ba su, ba wani abu ba ne, ba sai an kira shi wata gara ba.
Mm. Na'am. Mm.
To akwai yinin biki, to a nan muke tataɓurza zancen yinin biki, wanda bai kamata ba kwata-kwata a ce za a haramta yinin biki.
Eh. To fa. Eh. Eh.
Bai kamata kuma a ce za a haramta lefe kai tsaye kwata-kwata ba, sai an duba.
Mm.
Abin da nake so da dokan nan, a zauna a kanta, a bibiye ta, malamai su zauna.
Na'am. Na'am. Mm.
Muna da wannan na ulama, muna da shugabancin malamai, a kirawo su su zauna, su duba dalla-dalla.
Mm. Mm. Mm.
Ga su nan malamai ne wanda suke malikiyun, 'yan malikiya wanda kuma mazhabar muke bi.
Na'am.
Kuma dole idan suka tsara ɗin an san daga malamai ne, dukkanmu za mu bi, kowa ma zai bi insha Allahu daidai gwargwado, duk da cewa ba lalle ne wasu ma su bi ba saboda doka Allah ma kana ga yadda ake da ita, bare ta gwamnati yanzu.
Mm. Mm. Eh.
Ayyi halin dai ina so in nuna cewa lefe, idan aka ce an haramta lefe kwata-kwata, to kuma yaya za a yi da ‘yar tufar da ita amarya za ta sa har ta yi kwalliya ango ya gani
Mm. Bayan biki.
bayan biki? So ake yi a yi wata rikitita kuma in ba a yi sa'a ba abin ya koma kan uban ‘ya?
Na'am.
Don babu wani ahalin ‘ya da za su so su ɗau ‘yarsu haka nan sikitin fakitin su kai ta babu kwalliya, ba wani gyara a jikinta ɗakin mijin.
Mm. Mm. Mm.
A duba tsakanin lefe da kayan ɗaki,
Na'am.
a yi ittifaƙi, su gwamnati su yi ittifaƙi, gwamnati su yi ittifaƙi su ga yaya za a yi a yanke wani kuɗi.
Mm. Na'am.
In an ce ba lefe ba waye, mun yarda duka duk a rushe su, mun yarda, amma a yi ittifaƙi a yanke wani kuɗi misali wanda za a ɗan ba wa yarinya domin siyan ɗan abin da za ta sa ta yi kwalliya ta zo gurin mijin.
Mm. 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 Na'am.
Idan ba a so a ga lefen, an yarda.
Mm. Mm.
Wani zai iya ba da 10,000,
Mm.
kullum muyassirun lima indahu, ko kuma kullum muyassirun lima khuliqa la misali, ko kuma falyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya ba da abin da zai iya badawa.
Na'am. Eh.
Amma a ce an haramta kwata-kwata, gaskiya a dai tsaya a duba dokan nan a daɗa gyara ta.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda idan aka duba zancen lefe, an san cewa ba a yi shi ba, ba lefe aka yi, amma abin da ai lefen, abin da ya bijiro da lefen, wajabcin yi wa amarya tufafi ko yi wa mata tufafi a shi ne yasa aka laɓe aka ce to ya fara mata wanda za ta ɗan shiga masa kwalliya.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Mm. Kafin a je. Eh. Na'am.
Kuma gaskiya za fa a duba Allah, a ɗauki yarinya kan gargar a kai ta gidan miji babu wani sabon kaya, to gaskiya kamar an zalunci yarinya, an ma zalunci mijin, auren ma yanzu yaya, bare an tafi aka buzu buzu misali.
Mm. Mm. Mm.
Abin da nake so in ba da shawara shi
Na'am.
a yi bayani, in ma an haramta lefen to gaskiya a yi bayani a sa wajabci kan cewa miji sai ya sai wani ɗan tufar da matarsa za ta yi kwalliya ya gani.
Mm. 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 Na'am.
Kun dai sani yanzu kayan kwalliyar ma mata ba samu suke ba sosai, ‘yar tufan ma sai an yi tataɓurza.
Na'am. Mm. Mm.
To kuma bare sabon aure, sabon amarya, a Ce kuma an shiga babu wani ɗan kaya.
Mm.
Ni ba wai ina riƙewa wannan ƙugunta a yi ƙarya ba, ni ma wallahi na tsane ta ya.
Mm. Na'am.
To amma a dai duba, a duba, kar a kansale, kar a ce wai an kansale lefe kwata-kwata.
Mm. Mm.
Ina ganin ku yauwa, ko ku ɗan a ɗan wasu wata ƙa'ida ko wani turmi biyu da ɗan kayan Aisha da nasu da a taƙaita abin, kuma a sa doka ta zama dole wannan ɗin za a yi, kuma ko
Ba za a yi ba. Mm. Wato a taƙaita kenan. Eh. Eh.
sai dai idan za a yi wani abu a yi a ɓoye, wanda shi kansa ita fitina in aka ɓoye ta wani bai sani ba da sauƙi, dan fitina ce.
Mm. Mm. Mm.
Saboda yanzu yadda aka fito da wannan akwatuna barkatai ɗin na lefe, gaskiya fitina ce kawai aka bujiro mana da shi a bainar jama'a. Ga ƙarya mun riga mun sa kanmu, wato doka ce wadda in za a fito da ita a gyara ta, wallahi doka ce mai kyau da an burge ni da dokar nan.
Na'am.
Lefe kenan.
Eh.
Ni shawarar da nake bayarwa, ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba
Na'am. Mm.
ba ruwansu da wani lefe.
Na'am.
Abin da suke yi sadaki, ƙasashen musulmi kenan wanda na sani, suna sadaki kuma suna gyara ɗakunan matansu kan mata su.
Mm. Mm.
Yarinya sikitintin za a ɗauki a yarinya a kai ta, za ta tadda gadonta, za ta tadda kitchen chairs ɗinta inda miji ne zai gyara ɗakinsa.
Mm. Miji ne zai yi. Na'am.
Kuma wannan ma fa shi yake ja a samu kyakkyawar biyayya.
Mm.
Miji ya yi komai a ɗakinsa, mata ta shigo ta wannan. To amma ko da suke yin komai, ai ba sa barin, ba sa tafiya, ba a kai musu amarya ba tare da abin sa.
Mm.
Za ka ga sai an sai gwalagwalai saboda shi ne kayan kwalliya ƙarshe, da turare da ɗan man shafa.
Mm. Mm.
Za ka ga dai ba lefe ba ne, amma ɗan abu ne haka, amma wasu da tsada, wasu kuma daidai dai ruwa daidai tsaki.
Akwai wasu da mm. Na'am.
To gaskiya akan lefe dai da Allah ina ba da shawara a duba sosai, a rushe shi, a hana shi, amma a ba da damar yin wasu ɗan kaya na kwalliya amarya kan ta isa har Allah ya yassara wa miji abin da zai ci gaba da ɗinka mata.
Mm. Mm. Mm.
To inda nake ta taɓurza mai girma, duk wannan abin da aka kawo na dokar nan, Allah duk aka rushe su ba su da amfani.
Eh, eh.
Duka kuɗin waye duk gaba ɗaya a yi condemning ɗinsu.
Na'am.
Amma biki, yinin biki,
Na'am. Eh.
gaskiya ban yarda da nan.
Na'am.
Saboda in ka duba ƙissoshi na matan da suka gabata, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, dan ita ce ƙudwar mu, kuma ita ce wadda ta ƙarshe-ƙarshe daga mata a Rasul sallallahu alaihi wasallama wanda muka ga wani abu.
Mm. Mm. Na'am.
In ka duba Ummuna Aisha a hadisi ingantacce ta ce ranar da za a aurar da ita
Mm.
tana lilo, tana wasanta na yarinta, tana lilo, ta ce kawai sai ta ga mamanta Ummu Rumana ta turo mata su kamo ta ranar da za a kai.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
Abin da nake so ku duba, ta turo mata su kamo ta.
Mm.
Me ya kawo mata gidan? Me ya kawo mata? Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam biki ne.
Eh.
Ta turo mata.
Mm.
Na Aisha ta ce aka kamo ni, aka kawo ni, aka gyara ni, na kuma fita harkar wasana.
Mm. Mm. Na'am.
Ta ce na fita sai na ga Ummu Rumana da kanta mamanta.
Na'am.
Sai ta ce Aisha ya ki zo zo zo. Sai ta kira ta, sai ta kai ta ɗaki, ta zauna da ita, kawo abinci.
Mm.
Abincin na musamman wanda ake wa amare, wanda za ka ga ƙasashen Larabawa a yanzu kamar Sudan da wasu ƙasashen, duk wata amarya za ta yi wajen wata 2 tana shan irin wannan kunun, haka ma ango da sauran, saboda lafiyar jikinsu da sauransu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ta zaunar da ita tana ba ta ce Aisha ki aure za a miki, gidan miji za a kai ki, goshi kar ki tafi da yunwa. Hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Ta ce bayan na gama ci,
Mm.
to kafin ma ta cin, ta ce mata sun gyara ta, sun mata kitso, an gyara kanta, an sa turare, an mata kwalliya.
Mm. Na'am.
Mata ba Ummu Rumana ta ce.
Mm.
It means kenan biki ne a gidan ranar, ko ranar da za a kai ta.
Mm. Na'am. Mm.
To abin da nake
Inkari.
inkari a kai game da yinin biki, da Allah doka in ta zo kar ta hana yinin biki,
Mm. Mm. Na'am.
kar ta hana yinin biki.
Mm.
A yi yini, abin da za a iya cewa a hana shine ƙaryar kashe kuɗi. To shi ma ƙaryar kashe kuɗi yanzu idan ka bi, in mutum yana da halin da zai tafi gurin da zai yi bikin kuma, har gara in dai zai bikin ya kama gurin bikin Ya yi a can a gefe da ya kawo mutane gidansa wani lokaci.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga muna jin daɗin yinin bikinmu a cikin gidanmu da raha da waye, amma wata musiba sai ta ɓullo mana.
Na'am. Mm.
A ranar yinin kuma ake samun wani karo, a ranar za a kikkirɓa satar da ba a zato. Wayoyi ne, mene, duk abin da ka yi wasa da shi ko a ɓaɓɓata ma wasu abubuwa na gida, yawwa.
Eh, kawai za a ɗauke. Mm.
Wato ni abin da nake kira,
Na'am.
yawwa, bari in kai ma ƙarshen hadisin can na Nana Aisha radiyallahu anha.
Mm.
Bayan an kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin sai aka nuna an kai ta da mata minal ansar.
Na'am.
Ashe an gayyato su, akwai bikin Nana Aisha ko?
Mm. Mm.
Ai da Ummu Rumana ce a gidan, babu mata, amma aka ce da ba'ad nisa al ansar, wasu daga matan ansar tare su suka raka.
Mm. Na'am.
Sannan kuma da aka kai ta ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce ya Rasul sallallahu alaihi wasallama ya ba da nono aka raba wa waɗannan wanda suka rako Nana Aisha har da yanki na abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Suka rako ta.
Biki ne.
Mm.
Wato abin da yake tsorata al'umma ƙarya.
Na'am.
Abin da gwamnati za ta dage yanzu ta yaƙi da ƙaryar da muka sa wa kanmu.
Mm.
Kuma wani abin sha'awa, shi wai in mutum ma bai ji bari ba zai ji gogo. Idan ma baka guji ƙaryar ba, to hanin ƙaryar ma ya zo da kansa.
Mm.
Dan yanzu in ma baka ji tsoron Allah ba, jiki magayi.
Tunda an ce jiki magayi. Mm.
Abin nan alfaharin da aka dinga yi baya aka yi ta hauka, yanzu ba wanda ya isa ya yi shi, ko waye, ko shugaban ƙasa ne, yanzu bai isa ya yi shi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Abin da aka yi baya yanzu ba za a yi shi ba.
Eh. Mm.
To don haka mutum ma ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ba ma sai doka ta yi wayewa ita ce, ba sai doka ta yi aiki a kanka ba. Wayewa shine ka tsaya ka ga me kake da,
Na'am.
me za ka iya, ka yi abinka daidai mastata a misali.
Mm. Mm.
Abin da ba za ka iya ba kar ka yi shi, ba dole ba ne, shi ne kawai. Kafin ma a ɗau doka a kan ku, ku gyara. Shi dai abin da ake so zama lafiya, aure, soyayya, ƙauna, tsafta, gyara, girki, waye, shi ne muke ta magana a kan cewa a kula da 'yan matan da mazan kafin a haɗa su aure. Shi ne ginshiƙi, ba wannan hargitsa.
Na'am.
Amma yinin biki ko wata hafla bayan biki, wato biki kamar walima, sunna ne.
Na'am.
Ba za ka hana cewa wai kar a yi ba, ka isa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi, har yana cewa sahabinsa aulim aulim walau bishat.
Mm.
Ka je kai walima ko da ɗan akuya ne, ko da baka da kuɗi mai girman da za ka yi, je ka kai ko da akuya ne. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kin ga ko magana ta ƙare.
To gaskiya zancen yinin biki dai ina ba da shawara a duba sosai.
Ba wata doka da za ta yi karo da wannan. Mm. Na'am.
Wannan ta hanyar addini, in aka bi psychologically,
Na'am.
wannan alheri ne yasa za a yi taron yini.
Mm. Mm.
To ina taron da bashi da amfani? Wanda mataki aka ɗauka a kan shi?
Mm.
Ina 'yan mata da suke wasu tarurruka na illa ma wanda ba daɗin ji kuma kullum muna ji, wane mataki aka ɗauka a kan shi? Sai abin da yake sunna ne shi za a ce kuma haramun ne? A duba da kyau. Ni shawara nake bayarwa, a duba da kyau, a kuma zama da wannan ɗin ma, kuma ba mu da wani abu da ya mana saura na ɗan jin daɗin rayuwa ma irin wannan ranar ɗan bikin ɗanka, ka samu abokanka su zo, ka samu farin ciki.
Mm. Mm. Eh, ka ɗan samu wani farin ciki. Mm.
In kuka ce an yi haka, ya an dankwafa kowa. Taron suna dama gradually an daina, jiki magayi.
Mm.
Yau wallahi an daina. Amma kamar biki gaskiya saboda Allah, yarinya da za a aurar da yaro da za a aurar a kai su haka dunkunkun ɗin nan, a'a bai taso ba, ba sunna ba ne.
Eh. Na'am.
Yauwa, kar fa ku manta a Rasul sallallahu alaihi wasallam sai da ya ambaci ganga fa a aure karewa.
Na'am. Mm.
Ba cewa ne ai kiɗa ba. Ilalan nikah wadribu alaihi bil jald, haka ya ce wannan adduf din da ake bugawa.
Na'am. Eh.
Amma wa'annan su rere-reren da muke ta yi mun san duk ba na zamani, ba halal ba ne.
Eh, su na zamani ne. Eh. Eh.
Amma dai wannan ɗan buga dallukar mata a tsakanin mata sunna ne. Sannan kuma su maza su tafi can, shi ma wani mawaƙinsu ya shiga ya musu, maza daban, mata daban, amma kowa ya nasa.
Mm. Kowa yayi nasa, kowane ɓangare. Na'am.
Kuma ma ba sai kun yi doka ba.
Mm. Mm.
Mutum zai yi sata akan da ya yi biki, akan sauran abubuwa duk ku yi doka ku hana.
Eh.
Amma akan yinin biki sai fa abin da kake da shi za ka yi. Sata za ka yi?
Lallai kuwa.
Ba sata za ka yi ba.
Na'am.
Wata 'yar shinkafa za ta burbura a tsakar gidanta, a zo a ɗan wuni a yi raha a yi waye a ci shinkafar a tashi.
Mm.
Wani kuma mai hali zai kama guri ne a je a yi yinin, a je da 'yar mawaƙiyar ko makiɗiyar, ba haram ba ne in dai mata ne zalla ta yi, su yi ɗan abubuwan su na nishaɗi, su ci abinci su tashi.
Kamar yadda kika faɗa a wato shirye-shiryenmu na baya cewar ya halatta ma saboda irin wannan ma yana iya maganin hawan jini.
A sosai kuwa, sosai kuwa, ai raha babu wanda ya hana raha.
Na'am.
Ai ni daɗi na da gobe saurin zuwa.
Mm. Na'am.
In dai ka karanta abin sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi, ka warke.
Sallallahu. Mm.
Zancen raha annabi ya yi, matansa sun yi.
Mm.
Akwai lokacin fa da Nana Aisha radiyallahu anha ranar sallah ta ɗauko kiɗan da tana yin waƙar.
Mm. Mm.
Sai na Abubakar ya shigo ya bi ta, annabi ya ce a'a dawo dawo, ƙyale ta, ba ta idi ne.
Mm.
To akwai wasu lokuta da ba zai yiwu a ce wai za a haramta wa mutane abubuwa kwata-kwata ba. Amma gaskiya dokar yadda na ga shi Abba Hikima ya taso da wannan, ni ya burge ni in zai tsaya a kan hakan da zafi a hana musibin da suke faruwa, a bar ɗan abin da yake sunna ne shi kuma a gyara shi.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Wallahi da mun ji daɗi. Na fi farin ciki da wannan dokar, amma dai a duba.
Na'am. Masu kallo, a shiri kai tsaye kuke kallo, muna tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar. Kai tsaye muke gabatarwa a shafukanmu na Facebook da YouTube. Akwai saƙon Aminu Tukur Rimi ce, assalamu alaikum Abba Matashiya tare da malama, ina fatan alkhairi. A gaskiya daina lefe haddasa ruɗani a cikin al'umma ne, ya kamata a duba. To a shafukanmu na Facebook kuma akwai Yusha'u Shu'aibu Sarawa, ya ce kai tsaye ke kallon mu daga garin Sarawa a ƙaramar hukumar Kafin Hausa a jihar Jigawa. Akwai Sarki Abdul Goma, akwai Ibrahim Kududdufawa, ya ce yana kallon mu daga ƙasar Libya. Tambayarsa ita ce, shin malama, ita wannan dokar cire ta ko kuma wato cire ta ko barinta, wanne ne ya fi alfanu idan aka kalli abin da wato ake ciki wanda abin ya shafa?
A'a, ai ita doka ba wai muna cewa kwata-kwata a kansala doka ba ne.
Eh, a gyara.
A'a, doka tana da kyau fa.
Na'am.
Wannan abun farin ciki ne idan har aka ce an cire abubuwan. A abu biyu nake ɗan ja.
Na'am.
A bikin yinin biki da mata ke yi, da ɗan yinin da ranar biki da ake yi, a nan ne nake da ja.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda akwai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi, bai kamata a ce musulmi an hana shi.
Sallallahu alaihi Mm.
Ɗaya ke.
Na'am.
Sannan lefe, shi kuma lefe ba ca ne a yi shi da lefen, amma kowane miji kafin yarinyar ta je, kamar yadda ake sadaki, tunda an gani ne yau da gobe, me yake ba ya kawo ɗan kayansa kala biyu da ɗan takalminta da yar jakar da za ta masa ƙwaras ranar da zai je ganta.
Mm. Eh. Eh. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda wallahi idan kuka ce an lefe, shi lefen ne wannan akwatunan da a kansa ne duk shirme ne, ba su da wani amfani.
Kwata-kwata gaba ɗaya da kayan. Mm. Amma dai mutum ya tanadi wasu sutura.
Amma dai a haɗa ɗan kayan da za a kowa daidai ruwa daidai tsaki, ɗan kayan da za a ba sai an kira mutane, kawai ya bata, ya ba amarya ɗan abinta kawai ta shiga gida.
Na'am. Eh. Kuma ya na'am.
Kuma in kuka kula da wani abu ba sai wallahi wallahi auren ake, wallahi ba lefen.
Amma kai. Na'am.
Duk wannan na ƙaryar da kuke gani ana ruguzowa duk ɗan ƙarya ne suke ɗaɗɗoro muku.
Mm.
Amma an kai matsayin da rabi 50% yanzu babu da suke yi su ɗan lingiro ɗan wani kuɗi sai kawai a tafi a ba wayo ba, Allah na tuba, ni ba zan ce wayo ba.
Mm. Mm. Gashi ai mai kyau. Mm. Mm.
Eh to dabara ce
Na'am.
wanda ya sawwaƙa kamar kai ma'aikaci ko da yake kai mai kuɗi ne ban sani.
Mm. A
Amma yanzu kamar wasu yaranmu da suke aiki kana karɓar 40,000, wani lefe za ka iya?
eh. Mm.
Ai sai dai ƙila ko dumbala a watan ka haƙura ka bata 40 ɗin ta je ta ɗan sassai abin da za ta yi ma kwalliya da shi.
Eh. Mm.
Misali nake yi.
Na'am.
To don haka ba ma sai an kai ga wannan ba, kuma ba wai ina nufin wannan doka a'a, wannan dokar a tabbatar da ita fa, amma a yi gyara.
Mm.
A guri biyu, gurin zancen tufan nan Lefe a kansale shi wannan akwatuna, amma a kai kayan da amarya za ta sa.
Na'am. Eh. Eh. Wato kamar yadda aka yi wata doka a wato ƙasar Ɗanbatta a wasu shekaru na baya, aka yi doka da waɗansu jihohi ko maƙwabtan jihar Kano cewar an taƙaita ƙila komai mutum zai siya, ƙila ya siyi guda biyu, atamfa biyu, takalmi biyu, jaka biyu, mafi yawa dai kusan komai biyu. A irin wannan kike nufi?
Wallahi ba sai an yanke ba.
Ba ma sai an yanke.
Kawai doka ce ba sai ɗan abin da matarka za ta sa, don wajibi ne. A musulunci wajibi ne.
Na'am.
A kai mata abin da za ta sa ba tare da kowa ya sani. Kuma mace tana da ikon dan ka zo mata haka ka laɓe da cewa an haramta. Saboda abin da ya sa kuka ji ina cewa a gyara wannan, mutanenmu ne suna da wani irin yanayi. Akwai izgilanci wani lokaci ko a sha'anin addini. Yanzu za a yi ƙoƙari, yanzu shi waɗanda suka so su fito da dokar nan ta dawo. Ta fuska mai kyau ne wallahi, da tunani da son taimakawa al'umma, kuma abu ne gaskiya mai kyau.
Na'am.
To amma waɗanda za a suke ɗaukar dokar kuma su yi wasa da ita, su zaƙe kuma a shiga rikicin da ba za a iya tarewa. A zo a yi aure ba a ba wa yarinya tufar da za ta sa ba, kawai kuma a je a fara la haula wala quwwata daga watan farko ma dan za a fara. Kuma da yawa mazan za ka ga mursisi ba sa tufar.
Sai su ƙi.
Ba sa tufar.
Eh.
Don me za a ce aure fa ba wai haka ne je kana yi ka ba. Shi sa aka aure yana iya zama haramun idan ba ka da yadda za ka sai ka haƙura. Yana iya zama makaruhi, yana iya zama mandubi, yana iya zama gashi nan, yana iya zama wajibi in kana bai haramun ne ka zauna haka.
Na'am.
Don haka a duba, shi aure dama gaskiya ba wai laga-laga ne kwata-kwata ba, amma dai ana son shi da sauƙi. Inda za a dinga sadaki mai kyau a nisabinsa kawai.
Na'am.
Don wani ba zai lefen ba zai komai ba, kuma nisabin sadaki zai kai, kuma shi kenan, kuma wallahi sai ta shekara biyu bai mata tufar ba.
Na'am.
Malam fa mu muke gisa-gisan mata fa, mu muke jin kukan mata fa. Maza fa suna yadda suke so, sai kun yi a hankali. Ba wai ana so ne a takura ba, a'a, a yi komai da sauƙi, amma a dai duba dokar a yi mata linzami a abubuwa biyu nan.
Na'am.
Amma doka ta yi.
Na'am. To kada ku manta dai kai tsaye kuke kallon mu a shafukanmu na Facebook da YouTube. Akwai Mansur Sani ya ce, Assalam, sunana Mansur, unguwar Teki, ƙaramar hukumar Ƙaraye. Gaskiya na ji daɗi matuƙa da wannan batu, hakan wato akan duba dacewa muna da samari da 'yan mata waɗanda ana son yin auren, amma takurawar iyayen yara da wani iya wannan ma yana kawo cikas ba kaɗan ba. To akwai Abdulkarim ya ce, to a gaskiya ni dai gani nake hakan yayi, kuma to wato dama za a iya ware 'yan wasu kuɗi wanda ango zai ba da, wato yana gaba to rubutun naka ne dai.
Na ina abin da muna tafe tare da shi.
Na'am.
Zai ware wasu kuɗi wanda ango zai ba da wanda za ta iya siyan ɗan abin da za ta sa.
Na'am, yawwa, to yana kallon mu ya ce daga Legas.
Abin da yauwa, very good. To ashe kai ka gane me nake nufi.
Na'am. Na'am, eh.
Idan aka ce an kansala lefe haramun ne kwata-kwata, it means kenan sadaki kawai ake buƙata.
Mutum zai bayar.
Shine gyaran da nake so a yi.
Na'am.
A duba doka ta gyara, ba an kansale muku lefe ne kawai ba. Dan kawai ku ba da sadaki, nisabin sadaki kawai.
Shi kaɗai.
A'a, a ɗan yi wani tsari wanda za a ƙara wani abu. Ko kuma shi mijin ya ɗan siyo wani abu a ɓoye ya bata, ko kuma a sadakin ya ƙara.
Na'am.
Ai hadiyya ce, hadiyya kuma sunna ce, an yi ta ai.
Na'am.
Yawwa.
To masu kallo kuma za ku iya ba da gudunmawar ku a cikin shirin ta hanyar kira. A lambar da za ku iya kira ita ce 08096399266. Zan maimaita lambar, wato 08096399266. Mama, wai yaushe aka samo lefen nan, a ina ya samo asali?
Ai ni ban ce yana da asali ba, in an kula babu wani abu da na yi magana cewa yana da asali sai biki.
Eh.
Amma zancen lefe ba shi da asali, amma yana da asali gurin sa tufa.
Na'am.
Wajibi ne miji ya wa matarsa tufa.
Mm. Na'am.
To bisa abin da ake duba na yanzu da yake faruwa, wallahi tallahi wani sai ya shekara 5 bai jefa mata turmin atamfa leda ba.
Eh. Eh.
Mu muke gani. To a ce kuma sabuwar amarya gangariya an kai ta daga ita sai ɗan ƙundin sadakinta.
A wannan zamani.
A wannan zamanin sai sadakinta misali.
Mm. Mm.
In kuma sadakin ya zama kawai lissafin sadakin ne misali, babu wani ƙarin da za ta taimaki kanta da shi gurin gyara kanta.
Mm.
Ban ce wai ai lefe, a rushe shi na ce.
Na'am.
Amma fa ba mu yadda kuma a ce wai namiji kawai zai auri mace da wani gundarin sadaki kawai.
Eh.
Dole sai ya ba da wannan hadiyar. Uwa aka ce babu komai, shikenan sai in shirya ma ita in kai ta haka. Ai matarka ce, in na je duk ta ciro min kayana. Sai in ajiye ta. Sadakinta kuma halaliyarta ce, addini bai ce ta sai tufa ba.
Mm.
Shi ne abin da za a duba, ku duba addini, kar ku yi abu da ka. Addini bai ce ta sai tufa ba.
Mm.
Idan ko miji zai sai tufa, ya mata ɗan ɗinkin ta, har ma sai an ji ku, ni ku gane ni me nake nufi.
Mm. Na'am.
A kansala akwatunan haukan nan, a kansala wani ne suna waye tarkacen hauka a kansala.
Mm. Mm.
Wallahi a kansale, amma abin da nake tsoro a ce an kansala lefe kwata-kwata, to wani zai ɗauka fa a ransa kwata.
Eh.
Idan namiji zai ɗinka wa matarsa ɗan kayanta kala biyu, a ɓoye da ɗan kayan bakinta da waye ya sa a leda, ana mata shi kenan fa.
Mm.
Ni abin da nake arguing kenan.
Na'am. To, a mama, waɗannan mutanen na ganin wato kamar soke lefen da kuma rage waɗannan zai baiwa wasu mazan dama wajen yin auren barkatai tare da kuma rashin daraja auren ƙila. Yaya mahangar wannan idan muka kalli yadda aure ke mutuwa a wannan lokacin yanzu?
Shi duk wannan abubuwan da kuke gani, tarbiyya ita ce aure.
Mm. Mm.
Duk wani kaya, wani kuɗi, wani ba nan take ba, wai an danna bodari a ku tarbiyyantar da 'ya'yanku.
Mm. Na'am.
Saboda me ake aure? Me za ki je ki a gidan aure? Ibada ne.
Mm.
Ba kuɗi ba ne ko wahalar miji ko wani. No. Shi mijin, idan yarinyar ta samu tarbiyyar auren, shi mijin har ya isa ya sake ta?
Mm.
Ɗan abin da nake so ku gane.
Mm.
Idan yaro ya samu tarbiyyar aure, ya san meye auren,
Mm.
da za a samu zancen tarbiyyar auren filla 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 misali, a nan za ku gane meye tarbiyyar auren.
Mm.
Ai mace bata isa ta bar shi ba. In dai kuma abin da ake so a auren ya samu, ne yake babu zancen rabuwa.
Mm.
Wannan gine-ginen ƙaryar da aka yi su ne suke jan rabuwa. Kuma abin da nake nuna yau, inda mazan mu duka, duka suna da ilimin hakan, sai an wayar da kai sosai. Su da kansu ma su ce kai ni kar ka mun wani, kuma an fara kar ka mun wani
Mm. Na'am.
ba da yawa. Ina gaya maka yanzu 50% ba a lefe, billahi la ilaha illa huwa sun daina. Ba dai mu ne matan ba, mu ne iyayen.
Eh.
Ɗan kuɗi namiji zai bayar kawai.
Na'am.
Wannan abun, wannan fa doka mai kyau ce. Wani gaɓara da ita ya je ya wulaƙanci da ita.
Mm.
Saboda in aka ce maka gwamnati ce, hukunci ne, ai kaga ɗan adam bai isa ba.
Mm.
Yanzu ni misali, an auri ƴata misali, an kai ta, an ce ba lefe ba komai, komai haramun ne, yini komai.
Na'am. Mm.
Na wanke ta na kai ta.
Mm.
Gobe jibi gata ba ta da ɗan tufa da za ta yi wa mijin kwalliya, kullum bususu, ƙila ɗan kayan ta kala biyu, ƙila ya koɗe.
Mm. Mm. Mm.
Ga 'ya'ya mazan kuma ga yadda muke ganin su, yarinya har yarinya ta cika ta batse tana gidansa, amma kamar baƙin cikin ma ya mata wani abin da za ta sa ya ni ai muna da kamar akwai kwanciyar hankali,
Mm. Mm.
matan ma kuma tana kula da miji.
Mm.
Menene ma sai doka ta shigo ne? To amma abin da ake gudu,
Na'am.
a ɗauki damar da za a yi wulaƙanci ko wani abu don ana yi.
Mm.
Tunda in aka ce doka ce, to kowa tsoro zai ji, Ni yanzu kamar 'yata ta zo ta kawo ƙara, ba zan iya cewa komai saboda ina tsoron a kama ni.
Mm.
Amma an cuce ni. Ka gane cutar ai.
Na'am.
Kuma za a cika kotuna ne da matsaloli. Saboda kotu za ta kai matsalar cewa bai min tufar ba. Ku maza da kuke ji na, da kamar za mu haɗa kai da ku, ku kula da yaran nan, kuma yaran a haɗa kai, matan kuna ji na, a haɗa kai da ku, ku kula da waɗannan 'yan mazajen naku kuke duka, duk da ba mu yi wannan hayaniyar. Wannan rashin ilimin da fahimtar addinin na mutane da yawa shi ake tsoro. Yanzu an ce doka, wanda ya fahimci abin kuma yake da addininsa, yake da iliminsa da wayewa, wannan dokar ta yi daidai a kansa.
Na'am.
Kamar ni yanzu wannan dokar daɗinta zan iya laɓewa da ita ni misali, amma na san idan ni ce uwar ɗa, na san yadda zan wa matar ɗa in ta zo. To matsalar da muke gudu, ba kowa ne zai bi ya yi wannan adalcin.
Ba kowa ne zai iya yin wannan adalcin ba. Na'am.
Ni babban abin da nake arguing da yinin biki ko taron walima, wannan ba ka da hujja da za ka ce haramun, saboda dukkan musulmi ne kuma annabinmu ya yi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma lefe, annabi bai wani lefe ba, kuma ba mu ga wanda suka yi ba, amma fa mun ga kyautatawa daga gurin matansu. To yanzu mun rasa kyautatawan ne, shi yasa muke cewa kar a yarda a kai sai da 'yar tufa ko biyu ce, amma shagalin duk shirme ne. A tura wani akwati, a tura wani kuma sai a duk shirme ne malam. Shi lefen ma fa inda mu muna da tunani, ɗan abu ne kaloli masu kyau a leda, in suka miƙa, a miƙa shi a leda, ya doke wannan akwati 10.
Akwatin da za a yi.
To inda za mu yi hankali, shi kuma talaka kawai ya ɗan sai abinsa ya kawo mata ta kai wa tela ya biya kafin a shiga yawmin zifa, kafin a shiga ranar haɗuwa, ya zamanto ta yi ɗinkinta amma shi ya yi mata. To da za a ce babu zancen lefe kwata-kwata ko babu zancen tufa, kuna so ne kuma uba ya baka ‘yar kuma ya mata ɗinkin da za ta, wannan ba hujja ba ce. Ku duba da kyau, a yi wannan ittifaƙi cewa kawai akwai wasu kuɗaɗe da za a yanke, ko ma kai waye, ko miloniya ne ko waye, a duba. Kuma ma nan in kuka yanke ɗin dai wani ma an shiga rayuwarsa, wani ba zai iya.
Wani ba zai iya ba, wani bai kai ba.
Shi ne malam, wani fa 40,000 a ƙauye sai ta mai bikin nan, 40,000 sai ya lefansa da waye.
Lallai kam.
To wani kwanan miliyan 40 ma ta yi masa kaɗan misali a ƙarya shi.
Eh.
Ba yadda za a yi ka yanke. Abin da nake so gwamnati ta yi, ta sa doka in ta ji ƙarya. In ta ji ƙarya a wani guri ko wannan, kawai miji ya ɗan sanar ya alerting, sai a ɗau mataki. Amma ba a ɗau matakin raba aure ko waye ba kuma.
Eh.
A ja kunnen uba, ba ma son ƙarya.
Na'am.
Wallahi da za mu dawo ma kwata-kwata mu watsar da ƙarya, ita ce rayuwa, ba sai an sa mana doka ba. Kuma ba ina challenging doka, no. Ni dai akwai abin da na hango ne biyu. Zancen yinin ma za ku iya shiga ku yi wani ƙa'ida inda wasu ƙarya suke, ba wai walima suke yi tsakani da Allah. Lokacin da iyayenmu suke wani ba ɗan yi tuwon shinkafa masu a zo kuma gwanin sha'awa, iyayenmu su sa ciki da alaku, su ɗinka atamfar su turmi ɗaya, a ɗinka ɗan kwali, a yi mayafi, a gwanin sha'awa sun sha ƙunshin su.
Na'am.
Mu sha taushen mu da ƙunshin mu a tsakar gida. Ya fi ko wallahi tallahi ya fi wannan event center da ake zuwa. Ya fi komai daɗi.
Ga 'yan uwa.
Ga 'yan uwa daga garuruwa, daga waye, a yi farin ciki, a ji daɗi. Makiɗi ma da ake cewa ɗin da dirbu alaihi biljal ya buga gangarsa ranar ɗaurin aure, an san cewa ana auren 'yar wata. Ai dama ilan ne, announcement ne cewa to an fa aurar da Fatima can gida. Wa ake aure? Fatima. Ƙila wani yana so daga nan zai ce to an yi aure shi ke. Amma ku ce sulu? A'a, muna da ɗan ja a zancen yinin biki, ƙarya dai a hana. Shi ne kawai.
To, a masu kallo, kamar yadda na faɗa muku, kai tsaye kuke kallon mu a daidai wannan lokaci a shafukanmu na Facebook da YouTube. Saboda yanayi na lokaci mama, ban san jan hankalin da zaki ga al'umma musamman Dama ko kuma suka ɗauki wannan a matsayin wata, wato wani makami da za su iya amfani da shi wajen wato yin aure-aure, tunda waɗansu ma ana zargin ƙila suna yin auri saki saboda suna da damar kuɗin, suna da yadda za su yi, ko kuma ƙila in aka ce an taƙaita wani abun, hakan kuma zai bayar da dama ta wato ban san jan hankalin da za ki yi a kai wajen ganin wato sun ci gaba da kulawa ko kuma su ma fara sanin menene dalilin da yasa za su yi auren, menene auren kansa da sauransu.
Wannan shi ne kawai fa, shi ne zubewa.
Na'am.
Yarinya ta san menene aure, me dalilin yin sa.
Mm. Mm.
Yaro ya san me aure, me dalilin yin sa. Kuma ya bari ya kai munzalin auren, ya isa iya tara 50,000 aƙalla, yana ɗan ginin ko yana ɗan wani abubuwan wanda yake iya tara 20,000 30,000 a wata.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shine ya kai misali, ko da ba shi da gidan zama.
Na'am. Mm.
Tunda dai a hakan ake ta auren yanzu mun gani, kuma ba za ka iya hana ba saboda talaucin ya baibaye, ya yi yawa, dole sai kun yi haƙuri.
Mm.
To amma kawai a ce namiji ya taso shi bai ma kai ba, bai ma san ya zai riƙe matar ba, bai ma san dalilin auren ba, bai san me ya so ba. Su soyayya da suka sani kawai ta fim ce fa.
Mm.
Wannan waƙa kafin ma yanayin mu sai kuma ƙiyayya ta zo saboda me? Saboda dama wannan yare-yaren fim ya bi. Ta mai gashi ce, ai mai kyan ido ce, ai mai baki, ai mai kaza ce, ai mai wuya ce, ai jibi yadda take.
Mm.
To da an yi ciki an haihu ɗaya biyu ta zama kan yabutsa, shi ke na wannan yaron ya shi wannan abin da ya bi kawai.
Mm.
To muka yi ta makarantun nan guri guri.
Mm.
Kar ka aurar da ɗanka namiji ko mace bai zauna a gaban wanda zai ganar da shi fiƙihun aure.
Mm.
Aksarin yaran mu boko suke karanta, ba su damu da karanta sha'anin addini. Yadda iyayenmu da suke shiga soro su gane hukumin zawaj da waye. Yanzu yaran mu ba ruwansu, in ka matse wani. Akwai yarinyar da na zo ina koyar da su fiƙihun zawaj, na zo kan haramcin a nemi mace ta baya.
Mm.
Wallahi azimu ce mun ta yi ba ta taɓa sanin haramun ba ne.
To.
A wannan ne za a yi ta aurar da yara, wa yake ta lefe ma da su, a duk shirme ne wannan.
Mm. Ga abin da ya kamata mai muhimmanci.
Ga ginshiki. Ta ce wallahi malama ban taɓa sani ba, saboda na taɓa yi wa mijin nawa magana ya ce min wai ai fa'atu harsakum anna shi'tum Allah ya ce. To irin wannan abubuwan gashi na yaranmu da yawa suna zaune da wani irin masu wani irin a muku a cikin al'umma lafiya lau, amma a ɓoye ba a da shi. Babu bincike, ba koyar da 'ya'yan ma su gane wannan namijin waye.
Mm.
Mu tsarin koyarwa hatta mun sharan namiji ko mun sharan mace sai mun sanar da ku biyu.
Mm.
Za ka ganta kullum ta ma kwalliya kwakwas kwakwas, tana yanga tana baka san baccinta ba.
Eh.
Aure ne haka yake ai.
Mm.
Fikin zawa dole sai ka nusar da cewa akwai fa abin da za a iya zuwa a karo da shi kuma ba ruwansu. A daɗi suke tafi sululu an musu wannan mahaukacin banzan lefen da ake yi irin wannan na akwatuna wane ne an karkata an kai musu suna jin daɗi.
Mm. Mm.
Cuwa-cuwa ya sace kayansa ya ce ɓarayi ne suka shigo.
Ya koma.
Babu abin da ba faruwa.
Na'am.
Jama'a ku gane ni, wannan dokar ta fi min daɗi a kowa ma.
Mm.
Wannan dokar ta burge ni, amma dole a matsayina na mace wanda daidai gwargwado na ɗan karanta fiƙihu ban ce da nisa ba.
Mm. Mm. Na'am.
To sai na fara kai na fara dal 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 ina zuwa yinin bikin ce kai ya za a ce haramun ne? A a a a. Ai tun da Rasul sallallahu alaihi wasallam yayi ai fa a bar mu mu ɗan yi saboda shi ne ya saura kawai.
Na'am.
Kuma abin da za a duba duk ɓannar da ake a gurare, wani mataki aka ɗaukan mata?
Mm.
In kun san sihaƙin da ake a ciki Kano yanzu, da yadda har an kai matsayin mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji a Kano, ai bai kamata a dankwafe mana wannan wanda ya ɗan saura na nishaɗinmu na addini kuma shi ma haramun kuma can ba a taɓa ba.
Mm.
Ba ita ka tafi ka samu nutsuwa. Amma irin wannan ɗan bikinmu na sunna wanda na farin ciki na rana ɗaya a ce haram, A'a, a'a, da Allah a ɗan ban mu da wani abu wanda Annabi ya ba mu, wanda ya mana saura muke samun nishaɗi da ƴan uwanmu.
To muna godiya mama a wannan lokaci, saboda yanayi na lokacin sai ki sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ka shirya mana iyali, ka shirye mu, ka kuma taimaki wannan doka. Allah ka sa ta tabbata yadda aka jero, tabbatar da ita, amma a duba kan abu biyu ne. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Kai tsaye kuka kalla a tsawon sa'a guda tare da Dr. Mun tattauna akan batun da ya shafi soke lefe da kuma wasu al'adu na Hausa wanda aka yi tsohuwar doka ce wanda kuma aka binciko ta a wannan lokaci. A madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Sannan wato akwai shirin zamantakewar mata yana nan zai dawo kuma zai fara zuwar muku kai tsaye insha Allahu ba da jimawa ba. Sanarwa na lokaci da ranar zuwansa zai zo a nan.